Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarshen ƙarya, kashi na 10. Labarin ya ci gaba da cewa Zara ta dakatar da shi daga magiyar da yake mata ta hanyar ɗaga masa hannun damanta, sannan ta janye hannunta na hagu mai bindiga daga gohinsa. Zan maka sassauci bisa wasu sharuɗa, dole ka aminta ka rushe tubalin tokar da ka gina rayuwarka bisa. Za ka je ƙauye ka nemi gafarar tsohonka, ka shaida masa cewa duk wani kuɗi da kake karɓa daga gare shi a zahiri ba su. Za ka faɗa wa 'yan matanka cewa kai ɗan majaddadi jikan Kartau Karci Fallau ne, ba ɗan sanata ba. Ba abin da kuka gada kuka iya tun iyaye da kakanni sai noma. A ƙarshe za ka je hukumar makaranta ka faɗa musu cewa kai ka ɓatar da Hadiza, duk da yake a zahiri ba ta mutu ba. Ya ɗora hannu a ka ruɗaninsa ya nunku, subhanallahi, Hadiza ba ta mutu ba? Aiki ya dawo baya. Ba ta damu da ta tabbatar masa da Hadiza na nan a raye ba, tamkar yadda ta faɗa, sai ta ɗora da cewa, ka yarda da sharuɗan nawa? Hafizu ya tuno lokacin da yake karkace kai ya ce da 'yan matansa shi ɗan sanata ne, ya tuno lokacin da yake zuwa wajen abbansa ya ce ya ba shi kuɗin joga-joga, ga shi yanzu an faɗa masa ana umartarsa da cewa ya je ya tona wa kansa asiri matuƙar yana so ya ci gaba da rayuwa. Hafizu ya dube ta yana cewa, na je ga abbana da kalaman fallasa kaina, hakan yana nufin rusa kaina da nufin zai daina aminta da ni a kowane zance. Da wanne ido kike tunanin zan iya kallon 'yan matana da abokaina da ce da su a zahiri ni ba ɗan sanata ba ne, ɗan majaddadi ne jikan sarkin noma Karci Fallau? Yaya kike cewa da ni na je hukumar makaranta na ce musu ni ne silan ɓatar Hadiza, bayan hakan barazana ce wa rayuwata? Ok, kana nufin ko ɗaya ba sharaɗin da za ka iya bi? A wannan karan sai ya ji zuciyarsa ta dake, ya daina makyarkyata, aƙalla dai ya samu ƙarfin gwiwar yin magana. Ya ce mata, idan na ce wani abu saɓanin haka yana nufin ƙarya. Da na faɗa wa 'yan matana cewa ni ba ɗan sanata ba ne, gara na mutu. Idan na ce da su haka za su daina saurara ta, ni kuma ba zan iya rayuwa ba mace ba, tunda ba sassaƙo ni aka yi ba, ba kuma daga sama na faɗo ba. Mata su ne raina, in babu su kira ni gawa. Zara ta bushe da dariya kafin daga bisani ta tsuke fuska, tamkar ba wani mahaluki da ya taɓa ganin farin haƙorinta. To, tun da ka ce haka, ka shirya wa zama matacce a raye. Me kike nufi? Ina nufin komai a gare ka dangin cuta ne daga musgunawa. Ban gane ba. Za ka fara ganewa daga nan zuwa kowane lokaci. Ta bushe da dariya kafin daga bisani ta ɓace ɓat, sama ko ƙasa ya neme ta ya rasa. Da ta ɓace sai ƙwaƙwalwarsa ta fara yi masa tariyar maganganunta. Abin da ya fi hargitsa masa lissafi shine cewarta Hadiza tana nan a raye. Hakanan ya ci gaba da yin tariyar zantuntukarta har zuwa lokacin da ya ji an fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Gwaska ya dawo. Sai a wannan lokaci ne ya lura da yanayin da yake ciki, kashi da fitsari a wandonsa. Tunanin mafita kafin Gwaska ya shigo shi ya fara zuwa ransa. Ba abin da zai yi ya hana Gwaska jin warin kashin tare da tambayarsa yadda aka yi hakan ta faru, matuƙar ya shigo ya same shi a wannan yanayin. A lokacin da yake waige-waige shi kaɗai a cikin ɗakin, sai wata dabara ta faɗo masa bayan ya hango tagar ɗakinsu wacce take kallon bayan gida. Nan da nan ya tuɓe kayan jikinsa ya jefa su waje, ya goge jikinsa, sa'an nan ya ɗauko wasu kayan ya sa. Har yanzu akwai razana da firgici a tattare da shi, wacce yana jin ba shi rabuwa da ita har zuwa sa'ad da Hadiza za ta bayyana. Tun da yake bai taɓa cin karo da baƙar rana mai baƙin al'amari razana zuciya irin na yau ba, ranar da ake masa albishir da cewa Hadiza na nan a raye. Hakan yana nufin komai daren daɗewa sai asirin shi da gwaskan duniya ya tonu, komai daren daɗewa sai an gane waye shi a zahiri. Fata da burinsa bai wuce Allah ya sa Hadiza kada ta bayyana tare da ruhi a gangar jikinta, ta bayyana gawa. Jikinsa ba ƙarfi Kamar an zare masa laka, ya buɗe ƙofar Gwaska yana cuso kansa cikin ɗakin tsamin kashi ne ya fara yi masa sallama. Ya kalli Hafizu wanda kansa yake a duƙe. Hafizu, ya haka ɗakin tsami? Hafizu ya ƙaƙalo murmushi, wannan sabon samfurin turare ne, Gwaska. Kashe gari. Ga Hafizu nan a farfajiyar makarantarsu sanye da wasu ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau. Gashi nan ya jingina bayansa a jikin wata mota samfurin Marsidi mai fuka-fukai da ya aro ja kalar kayansa. Gashi nan 'yan mata sun zagaye shi yana ta zuba tsari da zance tamkar ba wata barazana da aka yi wa rayuwarsa jiya. Tamkar ba Hadiza a raye. Al'amarin da ya faru jiya ya bar shi a matsayin sirri tsakaninsa da zuciyarsa, ko Gaska bai faɗawa ba. Matsalarsa ɗaya ce, ba zai iya rayuwa ba mace ba. Da a ce zai iya, da ba abin da zai hana ya bi sharuɗan Zara kamar yadda ta tsara. Hafizu ya ci gaba da zuba a gaban 'yan matan kamar an kunna shi. Kwatsam sai ya ji danshin wani abu mai ɗumi ya ratso tun daga hantsar wandonsa har izuwa kan yatsun ƙafarsa ta dama da hagu. 'Yan matan da ke zagaye da shi suka ja da baya tare da zuba masa ido. Ya ɗora hannunsa a kan hantsan wandonsa ya ji danshi, ya kai kallonsa ƙasa ya lura da cewa fitsari ya yi ba tare da ya sani ba. 'Yan matan da ke zagaye da shi suka baje suna dariya. Wasu gayu da ke can gefe guda suna hangen abin da ya faru da Hafizu. Gaba ɗaya suka bushe da dariya, a cikinsu wani ya tashi ya nufo wajensa. Hafizu kunya ta dabaibaye shi, da a ce zai ga wata ƙofa da zai shiga ya ɓoye, ko da a ce ta tafiya lahira ce, ba shakka zai shige. Da matashin ya ƙaraso sai ya dawo da Hafizu wanda ya yi mutuwar tsohuwa a tsaye cikin hayyacinsa ta hanyar bugun kafaɗarsa. Hafizu bai kalle shi ba. Matashin ya bi shi da kallo sama da ƙasa tare da yin murmushi. Hafizu, ya haka fitsari a wando kuma a gaban 'yan mata? Hafizu bai san komai game da faruwar hakan ba, kamar yadda matashin ya ga fitsarin shi ma haka ya gan shi kwatsam. Hafizu ya yi yaƙe samfurin kuka, ya samu ƙarfin gwiwar zunkuɗa kafaɗa tare da yamutsa fuska cike da iyawa ya ce, "Wannan sabon samfurin wanka ne, ina fata ka ɗau darasi." Abin da ya ce da matashin kenan kafin daga bisani ya juya ya faɗa cikin motar da nufin tafiya gida don ya sake wasu kayan. Matashin ya bi shi da kallo kawai yana mamakin yadda fitsari a wando zai zama wanka. Hafizu ya dawo gida da nufin canza kaya, ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya dawo da baya cike da firgici. Bayan ya yi tozali da wuta tana ci ganga-ganga a cikin ɗakin. Ya fara kururuwa yana ihu, "Wayyo Allah jama'a, ku kawo ɗauki, ku kawo taimakon ruwa, wuta ta kama ɗakinmu." Fatansa da burinsa shine mutane su kawo masa ɗauki su kashe wutar tun kafin ta taɓa masa wani tabarau ɗinsa da yake ji da shi. Sa'ar da mutane suka fara tururuwar shigowa cikin gidan da botikai cike da ruwa, sai wutar ta tsaya cak kamar an ɗauke wutar lantarki. Ba sa ganin komai sai hayaƙin da yake fitowa daga cikin ɗakin, don haka babu buƙatar su agaza masa, sai dai su jajanta masa. Hafizu ya ja jikinsa a hankali cike da ruɗani har izuwa ƙofar ɗakin ya leƙa ciki. Wani abun mamaki shine wutar ta cinye komai nasa ta bar na Gwaska, hatta kayansa da suke haɗe da na Gwaska sai da ta zaɓe su ta ƙone, ciki har da tabarau ɗinsa da yake ji da shi. Ya ɗora hannu a ka ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro. "Wayyo tabarau na!" Mutanen da ke zagaye da gidan suka fara kallon kallo suna mamakin yadda wutar ta masa mugun ta'adi, amma bai yi kukan komai ba sai na tabarau kawai. Mutane suna ta bashi baki suna ta lallashinsa, ba su yi aune ba sai gani suka yi ruwa yana fitowa ta hantsar wandonsa yana zuba ƙasa yana fallatsa a jikinsu. Suka baje suna kallon Hafizu tare da mamakin yadda yake fitsari a wando. Hafizu ya sunkuyi da kai ƙasa ya lura a wannan karan ma fitsari ya tsula a wando. Me hakan ke nufi? Sai a wannan lokacin ne ya yi tariyar baya na wasu kalaman Zara. "To, tun da ka ce haka, ka shirya wa zama matacce a raye. Ina nufin Komai a gare ka dangin cuta ne da mutuwa da musgunawa. Mutanen da suke tare da shi suna jajanta masa suka fara bajewa. In baicin 'yan uwantakar musulunci, Hafizu ba shi da kyakkyawar mu'amalar da zai sa su kawo masa agaji yayin da duk wani ibtila'i ya faru a gare shi. A gare shi in duk wannan abin da ya faru shirin aljana Zara ne, to shakka babu ko iya haka ta bar shi ta cika ƙudurinta na mayar da shi matacce a raye, tunda ta ƙona masa tabarausa One in Africa da yake ji da shi a lokacin da ya gan shi a wani boutique. Kafin ya siye shi sai da aka tabbatar masa da cewa wannan tabaran sabon samfur ne daga Dubai, duk Afirka shi kaɗai ne mai irinsa. Ya fi jin takaicin ƙonewar tabarau ɗin sama da fitsarin da ya tsula a wando a gaban daƙwalen 'yan matansa, sama da kuɗinsa da wutar ta cinye a aljihun jakarsa. Suturunsa sun ƙone gaba ɗaya ta yadda ba shi da wanda zai maye gurbinsu da waɗanda suke jikinsa masu najasa. Da a ce ba shi da jarrabawar auna fahimta test gobe, da yanzu yanzun nan zai shirya ya tafi ƙauye ya je ya samu Mujaddadi ya ce ya zo ne saboda buƙatar kuɗin makaranta da aka ce ana buƙata daga wajensu a makaranta, kuma kuɗin 21,000 ne cif-cif ba ragi. Yana tsaka da tunani sai ga Gwaska ya faɗo cikin gidan, ya samu Hafizu a tsaye, fuskarsa da rawar jikinsa sun bayyanar da zulumi da tashin hankalinsa. Gwaska ya lura da yadda wandon Hafizu yake a jiƙe kamar yadda muhallin da yake a tsaye yake. Gwaska ya bushe da dariya sa'ad da ya ƙaraso wajensa, bai lura da hayaƙin da ke fitowa kaɗan-kaɗan daga ɗakinsu ba. Ashe dai da gaske ne. Hafizu tamkar ya sa hannu ya buge shi saboda haushi, kallon da yake masa kaɗai ya isa ya tabbatar masa da haka. Ya ce, da gaske ne me? Labari ya karaɗe makaranta cewa Hafizu ɗan sanata yana yoyon fitsari mana. Ba ka da labarin abin da na tarar bayan na zo gida? A wannan karon Gwaska ya tsuke fuska, sai yanzu ya lura da hayaƙin da yake fitowa daga cikin ɗakinsu. Ƙauri da warin ƙonannun kaya suka aboci hancinsa. Hafizu, mai ya faru? Wuta na tarar tana ci ganga-ganga a ɗakinmu. Gwaska ya rikice ya ɗora hannu a ka. Wayyo takalmina tumbalan. Daina fasa kururuwa Gwaska, ba abin da ya taɓa kayanka, kayana ne kawai suka ƙone, Hafizu ya ce da shi. Gwaska ya sauke hannunsa daga kansa, ya sau baki yana kallon Hafizu tare da mamakin yanayin fuskar Hafizu ya tabbatar da gaskiyar maganarsa. Hakan ne sa Gwaska ya aminta da kalamansa, ya fara takawa da nufin zuwa cikin ɗakin. Kamar yadda Hafizu ya faɗa, haka Gwaska ya gani. Komai na Hafizu ya ƙone, wasu abubuwan tuni sun zama toka, abun kuma da ya kasance saɓanin haka ba shi da mamora. Gwaska da kayansa suna nan daram kamar yadda ya bar su. Hafizu ya rarrafo ya shigo cikin ɗakin, ƙwalla ta taru a kwarmin idonsa. Gwaska ya ɗago kai ya kalle shi, fuskarsa na nuna alhini da kuma tausayinsa ga abokin nasa. A lokaci guda yana mai mamakin yadda wutar ta zaɓe kayan Hafizu kawai ta cinye kamar an aiko ta. Haka rayuwa take, yau zuma gobe maɗaci, tana da babi da yawa, yau ka buɗo baƙi, Allah ya mayar maka da alkhairi. Hafizu ya yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi, bai ce amin ba, sai ya ce da Gwaska ya taimaka ya ba shi aron riga da wando da zai sa bayan ya cire nasa daga jikinsa. Gaba ɗaya kayan Gwaska sun yi wa Hafizu kaɗan saboda shi motsatse ne, Hafizu ƙosasshe, kuma ko ba haka ba ma Gwaska irin mutanen nan ne masu baƙin hali da masifar son kayansu. Sun ɗan yi turka-turka kafin daga bisani ya aminta ya ɗauko wata jallabiyarsa da baya so ya ba wa Hafizu. Ga mamakin Gwaska, Hafizu yana amsar rigar sai ya ga ta kama da wuta. Gwaska ya ja da baya a firgice. Hafizu ya lura da haka a lokaci guda ya fasa wata ƙara kafin daga bisani ya jefa rigar gefe guda. Da ya jefar ta sai ta daina cin wutar. Ya ja baya yana huci kamar wanda ya ci yaji. Ya ɗaura hannunsa a kan kafaɗar ƙofar ɗakin, idonsa tar a kan rigar.
Ga mamakin Gwaska da yake tsaye a gefe guda yana yi wa abokinsa kallon tuhuma, sai kafaɗar ƙofa da ya ɗora hannunsa ita ma ta kama da wuta. A'a, a wannan karon ma da ya saki ƙofar cike da firgici sai wutar ta mutu. Wannan ma wani abin al'ajabi ne mai zaman kansa. To masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa, zan kwana a nan, mu haɗu a shiri na gaba domin jin yaya wannan turka-turkar za ta kasance. Madalla da kasancewarku a tashar Ɗan Magowar Hausa TV. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana alfarmar sharing ɗin wannan labarin zuwa ga group group ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook da kuma abokanku. Mun gode.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.